Bargon da suka lulluɓa ita da mai gidanta Sayyidina Aliyu daga cibiya yake zuwa gwiwa. Sannan filo ɗin da suka tada kai an cika shi. Kwaɗa namiji shine wanda ake ta nusar da shi ya bi mahaifansa, musamman ma mahaifiya. Na Fadima, Allah ya ƙara yadda a gare ta, wata rana ma'aikin Allah ya je ya ziyarce ta, sai ya ga yanayi tsakanin ɗa da mahaifi. Ya ce, "Fadima, ko kina da damuwa?" Ta ce, "Akwai, ya Rasulallah." Ya ce, "Ki zo mu zauna." Ta ce, "Ya Rasulallah, kalli tafin hannuna ya yi kanta sabida aikin gida, kalli ƙirjina ya ɗan zurma sabida ɗaukar ruwa, ga niƙa, ga kula da mai gida, ga kula da yara. Ma'aikin Allah, tun da an samu bayi ko kuyangi na yaƙi, a taimake ni da mai taimako na wacce za ta tallafe ni wajen aikin gida." Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya mata kwaɗayin wata daraja gobe alkiyama, ya ce, "Fadima, bari in baki baƙiyatu salihat, ki riƙe wannan. Wata rana za ta zo an tsaya a filin mahashar, akwai wani katafaren sto za a buɗe. Ubangiji zai yi umarni kowane bawa ya shiga ya ɗauko katan ɗinsa na aikin alkhairi da ya yi, wanda wannan tasbihin da kai shine za a ɗora maka akan mizaninka da kuma ayyukan alkhairi. In ne miki kwaɗayi na Fadima, idan kin shiga ki ɗauko wannan katan ɗin naki, ya fi na kowa nauyi. Ba dan ba za a iya baki wannan gatan ba." Kuma daga ranar ba ta sake neman a tallafe ta da wani ba, ta yi biyayyar mahaifinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda matsayin na Fadima, da Sayyidina Ali zai yi aure, ya ce, "Ba aure aka hane ka ba, amma kar ka haɗa 'yar maƙiyin Allah da 'yar masoyin Allah." Kuma ya girmama ta ya bari. Yana ɗaya daga cikin kususiyar na Fadima, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ita ce ta ja hankalin mai gidanta Sayyidina Ali, ta ce, "Bayan na rasu, ga matar da za ka aura, ka auri 'yar 'yar uwata Zainabu." Kuma ya riƙe wannan alƙawarin da amanar ya aiwatar. Na Fadima, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tana zaune wata rana mai gidanta Sayyidina Ali ya shigo, sai ya ce, "Ba ni wani ɗan farau-farau na sha." Kafin ta tashi ta yunƙura, sai ta ga fuskar mai gidanta kamar ya ɗan ji bai ji daɗi ba. Bata ce ina 'yar shugaban duniya ya ta fushin ba, wannan ba tarbiyyar ta bace. Sai ta tashi ta shiga gidan mahaifinta, sai aka yi mata tayin wani ɗan bararrake da ta karɓa, sai ta yi wuf ta dawo, ta zo ta rarrashi mai gidanta, ta ce, "Ga wani kaɓaki daga gidan masoyinka manzon Allah." Take da ya karɓa yana fara'a, sai take cewa, "Ya Aliyu, ka yafe ni ɗan jinkirin nan da na yi. Ka san ni daga ƙashin haƙarƙarinka aka yi ni, ba zan iya miƙewa ne maka yadda nake so da gaggawa ba." Ku ji fa, 'yan gidan alfarma, shugabar alfarma. Yau kowa a duniya babban burinsa a ce ya shafi nasaba da alfarmar shariftaka da girmamawa irin tana na Fadima. Kowa a duniya yana da wannan burin, yana da wannan ƙawazucin. To amma ta girmama mijinta, ta yi biyayya gare shi. Nana Fadima ta yi niƙa da hannunta mai albarka, ta yi surfe, ta yi goyo, ta yi zago ruwa a rijiya, duk dan a bar mana misali da kyakkyawan abu wanda za mu riƙe mu ma mu haɗu da Allah lafiya. Ina yi wa 'yan uwana fatan alkhairin wannan taro. Allah ya sanya alkhairi da albarka, Allah ya maimaita mana dan arziki na annabi da Alƙur'ani. Malama Maimuna, Allah ya yi jagora, Allah ya dawwamar da
A wannan farfajiya na Sayyida Zahra alaiha salam, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ji kan mahaifa, malama mai shirya zuriya, mun gode sosai, Allah ya musu albarka insha Allah. Malama.